Domin duk da'awar da mai ita zai yi, idan aikinsa ya khalafa ma abin da ya da'awa, to ya zama za'am, ya zama faɗa ne kawai, ƙaulin bila amalin. Sai da na Ali kafin ya bar duniya yana da 'ya'ya sun kusan kai 30, amma ba za ka taɓa jin 'ya'yan Sayyidina Ali a wajen 'yan Shi'a ba, daga Hassan, Allah ya ƙara masa idda, sai Husaini, sai wa, sai Muhsin, da suke cewa an tokari cikin Nana Fatima da cikin shi, an tokari cikin, an zubar da cikin, kamar yadda suke yin ƙarya. Kaga suna da'awa cewa suna son Sayyidina Ali da 'ya'yansa. Sannan waƙalu suka ce innahu al-imamu ba'da rasulillahi, shi rarrabewa tsakani. To imamancin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman bai yi ba, kwata suka yi, kafirai ne. Kuma duk wanda ya yadda da cewa mutanen kirki ne su ma, shi ma kafiri ne, arne ne, murtaddi ne. Wannan ita ce aqidar ɗan Shi'a. Sannan wa nafil imama amman taqaddamahu, daga amman taqaddamahu, da kowane imamanci akan wanda suka gabace shi, fi maqamil khilafa, a matsayin khilafanci. Sannan da sanya Sayyidina Ali ya zama matbu'an lahum ghairu tabi'in li ahadin minhu ala wajhi al-i'tiqadi, da cewa in kaga Sayyidina Ali, to shi ya zamanto mai bi ne a wajen abin da ya faru a aikace, amma a tsari shi ya kamata ya zamanto shine a farko. Wannan ita ce aqidar su. Abin da zai ba mutane mamaki, da yawa ana da jahiltar cewa a usul na addini, kamar da na faɗa, na ce su ƴan uwanmu ƴan ɗari mun haɗu da su akan usul ɗin guda 11. Kuma sannan za ka ga littattafan fiƙihun da muke karanta, shi ƴan ɗariƙa ke karanta. Kuma duk daga-dagar da za ku yi ko tattauna za ku yi da ɗan ɗariƙa, to za ka ga za a dawo rikici ne, ana jan hadisi a Bukhari da me da Muslim, a tafi Tirmizi, ya yadda da hadisan da malaman, amma shi ɗan Shi'a incompletely bai yadda ba. Kuna da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da makamantansu, suna da Usulul Kafi da At-Tahzib da Al-Istibsar da makamantansu, suna da littattafan fiqhun su da komai nasu da suke yi. Abu na farko, wannan imamancin da ake magana, ‘yan Shi'a suna ƙudurta cewa akwai mutum 12 da aka naɗa su za su zama imamai, shugabanni, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita kanta Shi'a mai imamai guda 12 biyu ta kasu ta kai gida wajen 15. Kowace Shi'a tana da imami guda 12. Tsarin wa'annan wajen imaman da suka saka a nan ba shi ba ne tsarin wa'annan. Amma Shi'ar da muke magana yanzu a kanta, muna maganan Shi'a Imamiyya al-Ithni a Shari'a, wacce ake yi a Iran, wacce aka ɗauko kwangilata aka kawo mana Najeriya. Tunda shekara 40 da ta wuce, ayin aka ce ka nuna ɗan Shi'a a Najeriya, ai aiki ne ai. Eh? Ke sa aka yi Malam Bakar kuma tambaya a lokacin, ya ce babu su. Dan a lokacin, a wancan lokacin ba a san su ba. To suna ƙudurta cewa ba za su wuce mutum 12 ba. Mutum na farko shine Sayyidina Ali. Ana ce masa Al-Murtada, Amirul Mu'minina. An haifi Sayyidina Ali hijira na da shekara, kafin hijira da shekara 23. Ya rasu hijira na da shekara 40. Mutum na biyu Al-Hassan bin Ali, ana ce masa Az-Zaki, ana ce masa Al-Mujtaba. An haifi Sayyidina Hassan hijira na da shekara 2. Ya rasu hijira na da shekara 50. Na uku akwai Al-Husaini bin Ali, ana ce masa Sayyidu Shuhada. An haife shi hijira na da shekara 3. Ya rasu yana da shekara 61. Ba kowa ba ne ma ya san cewa da al-Imam Hassan da al-Imam Husaini rana ba rana ɗaya aka haife su ba. Mu nan a ƙasar mun ɗauka cewa tagwaye ne, dole su zo rana ɗaya a duniya. Ba haka aka ɗauka ba? Kuma ko kai in ka ga dama, in aka haifan ma ɗa namiji kana isa Hassan, an ƙara haifa wani ƙasa Husaini. Ba wanda ya ce sai an haifi ‘yan biyu, don su ma wa'yancan ba tare suka zo duniya ba, sai da ɗaya ya fara zuwa. Duk wanda yake da alaƙa da karatun sarfu ya san Al-Husaini tasgiri ne na Hassan. Al-Hassan ba shi ba ne abu mai kyau, to Al-Husaini ɗan ƙaramin abu mai kyau shine Al-Husaini. Da haka ba rana ɗaya suka zo duniya ba. Sannan sai Ali bin Hussein, ana ce masa Zainul Abidin, ana ce masa As-Sajjad. An haife hijira na da shekara 38.
Ya rasu 95. Na biyar shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Baqir, ana ce masa Abu Jafar. An haife shi da shekara 57, ya rasu 114. Mutum na shida shine Jafar bin Muhammad, ana ce masa As-Sadiq, laƙabinsa alkunyinsa Abu Abdullahi. An haife shi hijira 83, ya rasu 148. Na bakwai shine Musa bin Jafar, ana ce masa Al-Kazim, ana ce masa Abul Hasan, ana ce masa Abul Hasan al-Awwal, ana ce masa Abul Hasan al-Madi, ana ce masa Abu Ibrahim. An haife hijira na shekara 128, ya rasu 183. Sannan mutum na takwas akwai Ali bin Musa, ana ce masa Ar-Rida, ana ce masa Abul Hasan As-Sani. An haife 148, ya rasu 203. Na tara Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Jawad, ana ce masa Abu Jafar As-Sani. An haife 195, ya rasu 220. Na goma shine Ali bin Muhammad, ana ce masa Al-Hadi, ana ce masa Al-Askari. An haife 120, 212, ya rasu 254. Na 11 ana ce masa Al-Hassan bin Ali, shine Al-Askari Abu Muhammad. An haife 232, ya rasu 260. Sai Muhammad bin Al-Hassan na ƙarshe, shi suke ce masa Al-Mahdi, Al-Hujja, Al-Qa'im, Al-Ga'ib, Al-Muntazar, wanda suke jira. Ya ji ya shiga wani ramin bera a Iraki, Sirdab. Da ya tashi zai shiga, akwai ƙur'anin gaske a hannun shi, wanda sai da na Ali suka ce ya rubuta, wanda duk yana cikin abin da zan faɗaɗa in na samu lokaci wajen alaƙar su da Alƙur'ani. Akwai wata jaka a hannunsa sunan.